Iran ta sake harbo wani jirgin yaƙin Amurka a Juma'ar nan. Shugaba Putin na Rasha da takwaransa Erdogan na Turkiyya sun buƙaci a tsagaita buɗe wuta take yanke a yaƙin Iran. Shugaba Traore na Burkina Faso ya buƙaci 'yan ƙasar su manta da batun mulkin dimokuraɗiyya. Kafafen yada labaran Iran da na Amurka sun ruwaito cewa an harbo wani jirgin yaƙin Amurka a cikin ƙasar ta Iran a yau Juma'a. Kuma a yanzu haka jami'ai sun bazama domin gano matuƙa jirgin a raye ko kuma a mace. Sai dai a lokacin da aka tuntuɓi cibiyar bada umarni ga sojojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, wato CENTCOM, bata ce uffan take yanke game da wannan batu ba. Gidan talabijin ɗin gwamnatin Iran ya nuna wasu hotuna da ya bayyana a matsayin tarkacen jirgin da aka harbo. Sannan kuma rundunar 'yan sandan ƙasar ta ba da rahoton cewa an saka tukuici mai tsoka ga duk wanda ya taimaka aka cafke matuƙa jirgin da a yanzu ake nema ruwa jallo. Fiye da wata guda bayan ɓarkewar yaƙi a tsakanin Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila a ranar 28 ga watan Fabrairu. Wannan ne karan farko da aka tabbatar da harbo jirgin yaƙin Amurka, lamarin da ke nuna cewa har yanzu Iran ɗin na da ƙarfin kariyar sanarin samaniyarta. A nan kuma rahotanni daga Amurka na cewa dakarun ƙasar sun yi nasarar ceto guda daga cikin matuƙa jirgin yaƙin ƙasar da ya faɗi a Iran a Juma'ar nan. Sannan kuma ana ci gaba da neman ɗan uwan nasa guda. Jaridun The New York Times da kuma The Washington Post sun ce sun tantance hotuna da bidiyoyi da ke yawo a kafafen sada zumunta da kuma kafofin yada labaran Iran, waɗanda ke nuna jiragen sama masu saukar ungulu da sauran jiragen Amurka na shawagi a kusa da wurin da ake zargin lamarin ya faru. Haka zalika, wasu jaridun Amurkar sun ce jirgin da abin ya shafa samfurin F wato 11E Streak Eagle ne, wanda yawanci ke ɗaukar matuƙi guda da kuma jami'in da ke kula da sarrafa makamai da ke zama a bayan matuƙin. Rahotanni sun kuma ce tuni aka sanar da shugaban Amurka Donald Trump halin da ake ciki, sai dai har yanzu ko har ya zuwa wannan lokaci Washington ba ta yi martani kan wannan batu a hukumance ba. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan sun yi kira da a tsagaita buɗe wuta take yanke a yankin Gabas ta Tsakiya saboda matsalolin makamashi da rikicin ya haddasa a duniya. A cikin wata sanarwa, fadar mulki ta Kremlin ta ce a wata tattaunawa da suka yi ta wayar tarho a Juma'ar nan, shugabannin biyu sun jaddada matsayarsu na buƙatar a kawo ƙarshen rikicin cikin gaggawa, tare da samar da yarjejeniyoyin zaman lafiya da za su yi la'akari da muradun dukkan ƙasashen yankin. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa wato ci gaba da barin wuta da ɓangarorin da ke yaƙi da juna ke yi na yin mummunan tasiri ba kawai a yankin kaɗai ba, har ma da duniya baki ɗaya, musamman ma a ɓangaren makamashi da sufuri da kuma kasuwanci. Haka kuma shugabannin sun tattauna kan muhimmancin ɗaukar matakan haɗin gwiwa domin tabbatar da tsaro a yankin tekun Bahar Maliya, inda Rasha ke zargin Ukraine da kai hare-hare kan jiragen dakon mai da kuma bututun iskar gas da ke sadata da Turkiyya. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya bayyana cewa ya kamata 'yan ƙasar su haƙura da batun mulkin dimokuraɗiyya a yayin wata hira da aka yi da shi da a kafar talabijin ɗin gwamnati a daren jiya. A lokacin da yake amsa tambayoyin da aka yi masa, shugaba Traore ya ce a yanzu ba a maganar zaɓe a Burkina Faso, dole ne kuma al'umma su manta da batun dimokuraɗiyya domin wannan salo na mulki bai tsinana wa ƙasar komai ba face koma baya. A watan Oktoban bara dai gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta rusa hukumar zaɓen ƙasar kafin daga bisani a watan Fabrairun da ya gabata ta sanar da haramta harkokin jam'iyyun siyasa, lamarin da wasu ke kallo a matsayin sharar fage ga sojoji domin dawama kan madafun iko. A nan kuma rahotanni na nuni da cewa mayaƙan Boko Haram sun sace wasu 'yan Chadi bakwai a gabashin jamhuriyar Nijar a ranar 31 ga watan Maris da ya gabata, inda daga baya suka kashe guda daga cikin mutanen. Ofishin jakadancin Chadi da ke jamhuriyar Nijar ne ya sanar da hakan a yau Juma'a, inda ya ce an sace mutanen ne a lokacin da suke kan hanyar Gegime zuwa Dabuwa a kusa da iyakar ƙasashen biyu, sai dai bai yi ƙarin haske kan halin da sauran mutanen ke ciki ba.
Wannan lamari dai ya faru ne a kusa da tafkin Chadi da ke tsakanin Najeriya da Kamaru da Nijar da kuma Chadin, wanda tun daga shekarar 2009 ya zama mafakar mayaƙan ƙungiyoyin Boko Haram da kuma na ISWAP. A shekara ta 2015 ƙasashen huɗu da ke kewaye da tafkin sun kafa rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa domin yaƙar waɗannan ƙungiyoyi. Sai dai jamhuriyar Nijar ta janye daga cikin rundunar a shekarar 2025 sakamakon rashin jituwa tsakaninta da ECOWAS, lamarin da ya raunana ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a yankin. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To an gaishe da Muhammad Tijjani Hassan ɗauke da labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To a harkokin za a je da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙoƙarin mayar da Afirka ta Kudu saniyar ware a fagen diflomasiya da sunan ceto fararen fata na ƙasar daga kisan ƙare dangi. A Gabas ta Tsakiya kuwa, ƙasashen Larabawa na yankin Gulf na lalubo bakin zaren warware rikicin don buɗe mashigin ruwan Hormuz. Akwai labarin wasanni da shirin Lafiya Jari da shirin Darasin Rayuwa. Amma bara mu ɗauko jigon shirin da batun siyasar Najeriya. Bayan rikicin shugabanci da jam'iyyar ADC ke fama da shi a mataki na ƙasa a jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya, jam'iyyar ta sake fadawa rikici gabanin gudanar da zaɓen cikin gida. Wakilinmu da ke jihar Adamawa, Mubarak Aliyu Sabo, ya haɗa mana rahoto kan wannan dambarwar.
Wannan sabon satuka sakatsen ya samo asali ne bayan wasu masu ruwa da tsakiya jam'iyyar ADC a jihar Adamawa suka nuna rashin gamsuwansu gabanin gudanar da zaɓen cikin gida, wato congresses, inda suke zargin cewa akwai wani lauje cikin naɗi. Sanata Ishaku Elisha Abbo kusa ne a jam'iyyar ADC a jihar Adamawan.
Akwai bangaranci a ADC ta Adamawa, kowa ya sani. Akwai ɓangare wanda ta tare su Binani, akwai kuma tamu wanda ta wajen transition. Duk party mai hankali masu ci zaɓe ba za a yarda a samu bangaranci a cikin jam'iyya da tana so ta je ta ci zaɓe ba. Ana barin jam'iyyar mu don son zuci wayansu mutane biyu ko uku. Shine muka ce to mu ne masu talakawa a kasa, kuma congress nan ba za a yi ta ba sai dai an je an samu an tabbatar an yi sulhu. In ba za a yi sulhu ba, sai dai je su yi sulhu a Abuja, sai mu dangar kuma mu tafi kotu. Maimako kuma a zo a ce yaya za a yi a gyara wani abin, sai ana ce wai an saya fom guda ɗaya an ba ma mutane sai su cika, sai su kawo. To in ka cika fom yanzu ka je ka ba ma mutum fom na state chairman ɗaya aka saya ma wa aka bayar. Shi yasa mu aika kuɗi ma an je sai mana announce form a yi abin da ya kamata ko kuwa mu rusa.
Jam'iyyar ADC dai a jihar Adamawa ta rabu gida-gida. Akwai ɓangaren da ke goyon bayan Sanata Aishatu Dahiru Binani da kuma ɓangaren transition da ake gani suna samun goyon bayan sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal. Sai dai Barista Sadiq Ibrahim Dasin da ke zama tsohon shugaban na transition ke hakikance cewa jam'iyyar bata da wata matsala kuma babu wani shirin magu-magu a zaɓen cikin gidan jam'iyyar da ke tafe.
In kaji mutane suna cewa akwai faction, akwai faction, mene ma'anar faction? A faction shine wanda ya bar mutane da yawa. Haka inda mutane suka fi yawa nan gaskiya take.
Kamar wasu daga cikin waɗannan ADC naku a yanzu haka sun ma fara cewa dole a yi adalci gabanin gudanar da wannan congress, in ba haka ba watakila iya samun matsala. Wanda kuma watakila ka
Ba a adalci gabanin a yi congress, sai dai adalci lokacin yin congress.
To ko me 'yan ɓangaren tsagin gidan Binani ke faɗi kan wannan dambarwa? Ga Hajiya Larai Adamu.
Ba mu da bangaranci, mu 'yan ADC ne, kuma muna biyayya ga fati, muna biyayya ga babanmu Waziri. Dama abu in zai yi kyau haka yake kasancewa.
Masu ruwa da tsakiya jam'iyyar ADC a jihar Adamawa irin su Colonel Abubakar Sadiq mai ritaya na cewa duk da irin wannan rikita-rikitar, dodo ɗaya ake wa tsafi.
Akwai wanda ya karin magana cewa sai ta ɓaci take kyau. To wannan bata ma ɓaci ba ma, domin duka abu ɗaya ne, gari ɗaya ne, jam'iyya ɗaya ne, kuma shugaba ɗaya ne, duka ana gargashin Wazirin Adamawa ne. So kowane yake gani shi ne yake gani yana da jam'iyya, ban ma akwai barakan kenan, duka wazirin za zuwa.
To dangane da wannan batun na tuntuɓi Awal Aliyu Aji, wani mai sharha kan al'amuran yau da kullum, domin jin koya suke ganin yadda za a warware wannan takaddamar.
Wazirin Adamawa ya kamata ya sa baki duk a cikinsu, da gefen Aisha Dahiru Binani da gefen su Elisha Abbo da ya ce gefen transition, dukka ba su wuce Atiku ya kira su ya zaunar da su ya ce to wannan fa tafiya za a yi. Kuma wani rumosin da nake gani wanda ita distinguished senator take ta da hankali a kai shine gani ake yi kaman ana so su gefen kaman transition suna so su fitar da ɗan takara, kaman ma consensus ake so a yi. To irin wannan Abun yana cikin abun da yake ƙara tayarwa cikin gidan ADC tashin hankali, ake samun wannan tsage-tsagen.
Jam'iyyar ADC dai baya ga rikita-rikitar da take fama da shi a jihar Adamawa, ko da a matakin ƙasa ma tana fama da sarƙaƙƙiyar shugabanci. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To a lokacin da ake fama da rikici a jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya, ƙungiyoyin farar hula da masu rajin kare demokradiyya na nuna damuwa akan halin da ake kallon hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar bisa yadda take gudanar da ayyukanta, musamman mu'amalar ta da jam'iyyun adawa, abin da suke tsoron zai shafi zaɓen shekarar 2027 da 'yan ƙasar ke nuna raguwar sha'awar jefa ƙuri'a. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko da wannan rahoto.
Sannu a hankali dai daraja da mutuncin da ake ɗaukan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya na ƙara raguwa, musamman bisa ga yadda take tafiyar da al'amuranta a dangantakarta da jam'iyyun adawar ƙasar. Kama daga jam'iyyar PDP da hukumar zaɓen da sashen shari'a suka yi ta juya ta tamkar waina, hatta kai ga zama mara tasiri a fagen siyasar Najeriya. Yanzu kuma ga jam'iyyar ADC ta 'yan adawa wacce ke neman bin wannan hanya. Malam Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC da ke aiki a fannin kyautata dimokuraɗiyya a ƙasar.
Wannan lokaci 'yan Najeriya sun ga yadda kamar ake amfani da hukumar zaɓe don a daƙile jam'iyyun adawa, don a kawo fitina, don a hana ma jam'iyyun adawar tsayawa takara. To wannan yana da babban hatsari ga tsarin demokuraɗiyya da muke bi